Shugaban ƙasa mai shekaru 80 a duniya da ya yi mulki na kusan shekaru 40 zai sake neman takara duk da rashin amincewar 'yan adawa a ƙasar ta Uganda. Jam'iyyar da ya yi takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a shekarar 2021 NRM ita ta fito ta bayyana wa duniya cewa Yoweri Museveni zai sake neman shugabancin ƙasar Uganda a zaɓen da za a yi a watan Junairun shekarar 2026. Rahoton da jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa dukkanin 'yan adawa da masu gwagwarmaya a ƙasar suna fuskantar barazana daga gwamnatin ƙasar, wasunsu ma suna ɗaure. Rahoton ya ce tun daga lokacin da shugaban na Uganda ya samu shaidar kyakkyawan shugabanci ne, ya sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ta yadda zai yi ta tsayawa takara babu adadi. Sanarwar sake tsayawa takarar na Yoweri Museveni na zuwa ne bayan da abokin hamayyarsa tsohon mawaƙi Robert Kyagulanyi da aka fi sani da Bobi Wine ya sanar da shawararsa ta neman shugabancin ƙasar ta Uganda a zaɓen na watan Junairun shekarar 2026. Bobi Wine, wadda rahotanni suka sha nuna yadda jami'an tsaro suka yi ta kama shi bayan zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2021, shi ne ya sha kaye wurin shugaba mai ci Museveni a wancan zaɓe. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.